To yau kan ma makarantunmu ma da yawa ma akwai makarantun da ma haramun ne ma saka ma ɗan kwalin gaba ɗaya ma. Ku duba yadda Yahudawa da kafirai suka cuce mu, suka canja mana tarbiyya, suka canja mana addini, suka canja mana al'ada, suka ɗora mu akan al'adarsu. Ka ga mace musulma ta saka matsatsen kayan makaranta, uniform, gaba ɗaya ƙirjinta a fili. Ka ga mace balagaggiya, damtsinta a waje, nan ɗin nan a waje, gwiwarta a waje, siket ɗin da ta saka na ciki gashi nan a fili. Wai 'yar makaranta, 'yar boko. Cewa aka yin zaki boko ki zama kafira? Yaya mutum musulmi zai ɗauki 'yarsa ya kai ta irin wannan makaranta? Daman ɗan kwali ma ba sa sawa a ƙasar nan, a arewa, a garurruka na Hausawa musulmi. Sai kafirai su zo su buɗe makarantu, su kafa doka, su ce bara a sa ɗan kwali ba, bara a saka hijabi ba, kuma musulmi su ɗauki 'ya'yansu su je su kai su waɗannan makarantu, saboda sun rena mana addini, saboda sun rena mana al'ada, saboda sun rena mana tarbiyya. Amma kai musulmi baka isa ka je kudu, ƙasashen su, garurrukan su, ka je ka buɗe makaranta ka ce dole sai an saka hijabi ba, baka isa ba. Babu alakar karatun boko da bayyana tsirai. Waye ce in za a yi boko sai an bayyana tsiraici? Waye faɗa? Waye ce ba za ki gane boko ba sai kin cire ɗan kwali, sai kin bayyana tsiraicin ki? Waye faɗa? Sun gama da mu saboda sun rena mana tarbiyya, sun rena mana addini. To daga irin wannan yarinya tun tana budurwa an sa ta a irin wannan makarantu, yaya za a yi idan ta zo gidan mijinta ta damu da saka hijabi? Sun gama.